Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ledar kusa da shi ya kalla ya ce, "Ɗauki ledar nan ki duba." Saukowa ta yi daga kan kujerar da take kai ta duba ledar, lafiyayyun mangwaro ta gani a ciki da lemo da gwaiba. Hakan ya sa ta tuna abin da Hafsat ta taɓa masa. Sai ta durƙusa a gabansa, hawaye har sun ciko idanunta, cikin kalar tausayi ta ce, "Ya Salman, don Allah ka yafe wa Anty Hafsat duk abin da ta maka a rayuwarku, don Allah." Binta da kallo yake yi yana jin wani abu na huda masa zuciya mai matuƙar ƙarfi da zaƙi a zuciya. "Na yafe mata, my wife. Matuƙar hakan zai dakatar da hawayen idanunki," cewar Salman yana murmushi. Mayar da hawayen ta yi ta masa murmushi ta ce, "Na gode ya Salman, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, na gode." "Amin 'yar aljanna, ba godiya a tsakaninmu, kin ji?" Murmushi suka yi a tare sannan ta tashi ɗauke da ledar. Daga wanka ya fito sanye da jallabiya, kallo ɗaya ya mata ya gane ta fara barci. Kintsawa ya sanya wata jallabiyar ya feshe jikinsa da turare as usual. Ya taka zuwa bakin gado ya zauna ya fuskance ta. Ya kai hannunsa ya janye hular da ta saka a kanta, kitson da aka mata suka bayyana. Bai san ma ya ɗumauce da kitson har ya hau gadon ba. Don Salman yana daga cikin maza masu son kitso a kan mace. Ya ɗaura hannunsa a kanta yana shafawa sai ya ga ta buɗe idanu. Bai daina shafawar ba ya sunkuya ya sumbaci kitson yana lumshe idanu ya ce, "Na yi laifi. Ni na ce a yi, kuma na ƙi tambayar an yin ko ba a yi ba." Shiru gurin ya ɗauka kafin ya ci gaba da cewa, "Ya yi kyau my wife, kuma ya dace da wacce aka mata. Na gode," ta ce a hankali. Jim ya yi kafin ya ce, "Rabi'atu, sauko ki je ki yi alwala ki zo." "Alwala?" Ta ce tana kallonsa kamar ta tsorata haka. Kun san 'yan mata da gulma, sun san komai kafin layin markaɗe ya zo kansu. "I, alwala," ya ba ta amsa yana bin ta da kallon da ya sa ba shiri ta yi saurin sauka ta shige toilet. Ya bi bayanta da dariya, ba ta jima sosai ba ta fito ya mata umarni da shirin yin sallah. Tsabar tsoro a juye ta saka hijab ɗin. Sakin tsohuwa tamkar saniyar da ta ga wuƙa. Bayan sallame sallah bai tsaya mata tambayoyi ba, ya sanar da ita wajibabbun abubuwan da za su riƙe mata ingancin ibadarta a taƙaice. Ya musu addu'o'i suka shafa, ita dai Ada in za a yanka ta bata san me ya ce a cikin addu'o'in ba, ta dai shafa. Bayan sun kwanta sun karanto addu'o'insu na tsari sun shafa, ta ji Salman ya saki layi, bata masa wani taurin kan masifa ba. Saboda abubuwa guda biyu, na farko ta san ba yadda ta iya, ko ma mene ne mijinta ne shi. Duk wani fafutukar na ƙi da za ta yi, ita ce za ta kwana a ciki. Ga fushin Allah da na mala'iku, ga shi ta saɓa alƙawarin da ta yi wa babanta na cewa za ta kare masa mutuncinsa a zaman aurensu da Salman. Abu na biyu kuma shi kanshi Salman, salon da ya biyo mata da shi ba ta isa ta ce na ƙin ba. Yau kam da kanshi ya haɗa musu breakfast don uwar son aikin ba lau ba yau ɗin, ba ma ciwon jiki ko wani abu ba. Ta ɗago fuskarta ta kalli Salman ma, ta ɗago fuskarta ma ta kalli Salman ta ƙi. Ba yanda bai yi ba, da ƙyar ta yi sallah ma saboda kunyar masifa. Kamar dai iyayen iyayen iyayenmu, wato Fulani. Kan gadon da take ya haura tare da janye hijab ɗin da ta rufe fuskarta da shi, da sauri ta rufe idanunta da tafukan hannayenta. Ta sake ƙudundunewa, dariya ya yi ya ce, "Ikon Allah, ashe haka 'yan matan Kandin suke? To ni dai gaskiya idan ana ganin mutuncina ina miki umarni a matsayina na mijinki da ki tashi ki buɗe idanunki ki kalle ni." Ya faɗi haka ne don ta ɗago, amma ko motsi. "Adawiya, ba za ki ɗago ki kalle ni ba? Kina so raina ya ɓaci ne?" Yadda ya yi maganar cikin muryar da take nuna bai ji daɗin abin da ta yi ba, ya sa ta girgiza masa kai. "To tashi ki kalle ni." Ta ɗan ja minti ɗaya haka kafin ta tashi daga kwancen ta ɗago fuskarta, sai dai bata kalle shi ba. Janyo ta ya yi jikinsa, ya ɗago haɓarta suka haɗa idanu. Idanunta ya gani cike da hawaye. Fuskarsa ta nuna yanayin damuwa. Cikin raɗa ya ce, "Mene ne, Rabi'atu?
Ko kina da matsala ne? Akwai inda yake miki ciwo ne? Rintse idanunta ta yi ta girgiza kai, sai ga hawaye suna bin gefen idanunta. Ya salam! Kina dai so raina ya ɓaci ko? Girgiza masa kai ta sake yi, ya ce, to mu je ki yi wanka ki yi breakfast, kin ji? Nan ma ta kai ta gyaɗa, ya sumbace ta ya ce, Allah ya miki albarka da zuri'arki masu zuwa da iyayenki baki ɗaya. A zuciyarta ta ce amin, amma a fili ko motsa bakinta ba ta yi ba. Ya murmusa ya ce amin. Shi ya kama ta suka sauka daga kan gadon, ya raka ta toilet har ya kai mata ruwan wanka. Ganin hakan ya sa ta kalle shi. Yadda yake binta da fitinannen kallo sai ta yi saurin ɗauke kanta cikin sanyin muryarta da take a dishe a ɗabi'arta ta ce, na gode. Ya murmushi tare da sunkuyowa daidai kunnenta ya ce, ni ne da godiya, tare da sumbatar kunnen. Ta yi saurin janyewa ya fice yana murmushi. Duk yadda ya so ta sake da shi ta ƙi yin hakan. Ya yi ta janta da hira da wasu abubuwa duk ta ƙi. Kawai sai ya yi deciding ya yi maganinta, hakan zai fi taimakawa wajen tafiyar mata da wannan kunyar. Kafin ya tafi shago, don yanzu tun da ya auri Ada sai ya makara bai fita shago ba, yana nan cikin tsaftataccen gida mai ƙamshi. Hannunta ya kamo suka dawo bedroom ya fara mata karatun filla-filla. Kamar ba ya Salman ba, don a jiya bai nuna mata zaƙewarsa kamar yau ba. Duk wani noƙe-noƙenta sai da ya rura ta da ƙwarewarsa a matsayinsa na ɗa namiji. Kuma cikin sauƙi da son zuciyarta suka sake komawa, sai da ya tabbatar ya wawushe mata kaso mai yawa daga cikin kunyar nan. Tsawon wuni guda suna nanike a bedroom. Sannan ya shirya ya tafi shago da la'asar, zuwa lokacin har ta ɗan sake domin ta san aikin gama ya gama. Duk wani noƙe-noƙe ya zama munafurci. Tun da Safirat ta fusata suke aiko makaman tsafinsu gidan Salman cikin dare, amma ko gezau babu abu ɗaya da ya yi tasiri a kan ma'auratan. Duk da Safirat ɗin ta yi abin nan da Hausawa suke cewa zuwa da kai ya fi saƙo, amma shiru kake ji wai an shuka dusa. Duk ƙarfin tsafinsu Salman da Ada sun gagare su. Ko gidan suka kewaye sai dai abin da suka jefa ya dawo gare su su watse. Hakan ya sake fusata Zafirat domin ɗan hakin da ka raina ne yake son tsone maka idanu. Ba ita kaɗai ba, kowa ya fusata a cikin ƙungiyar. Zafirat ta musu umarni da su dakata da zuwa sai ta yanke shawara. A yanzun dai suna zaman jiranta ne tsawon sati. Don ita kanta Hafsat ta sake fusata da abin da yake faruwa. Burinta a shafe mata Salman da Ada a doron duniya, kuma abin mamaki har yanzu gidansu ba su lura da halin da take ciki ba, duk da akwai sauyin ɗabi'u a tare da ita, ko kallonta ya canza, balle maganarta da take yi a tsaitsaye kamar ita ta ajiye masu gidan. Duk da tana shakkarsa a hakan, musamman babanta da bai faɗa. Da bai faɗa, muƙu-muƙu ne shi, Hausa suka ce mugun ice, baka ci ba baka kashe tsohuwa, baka ci ba ka kashe tsohuwa da hayaƙi. Da irin yadda ta ɓullo yake gasa ta tsaf. Bai taɓa mata tsawa ba balle mugun baki, ayyukan nan dai tas sai ta yi shi. Zuwa yanzun Ada ta saba da Salman a waccan sabuwar rayuwar, takan jure wa buƙatunsa, ba ruwanta da complain da ƙananun maganganu, balle jinkirin bin umarni. Ya siyo mata sabuwar waya dal Android kuma ya buɗe mata WhatsApp da kansa ya haɗa ta da su Dizar. Amma Ada da ta bar waya ta shiga mata hidimar gidanta, ba ta bar waya ta shigar mata hidimar gidanta ba sai ta kammala da mijinta da gidanta kafin take rungumar waya. Ta ji littafi, chatting a taƙaice da kuma kalle-kallen da bai fita a addini ba. Daga Salman ɗinta ya dawo, ko inda wayar take ba ta kallo, sai dai in an kira ta ne a wayar. Hidimar Salman kawai take yi da masa abubuwan da ta san yana so. Don a yanzun ta fara zargin zuciyarta a kan Salman. Tana hira da Dizar ta ji dirin mashin ɗinsa, da sauri ta ce mata, bestie, ga ya Salman ya dawo, sai gobe zan kira ki. Har ma gobe, ba ma in ya shigo kuka ɗan gaisa ba? Ke zamanki nake yi ko naci, ka ji min yarinya. Daga can Dizar ta kwashe da dariya ta ce, ni Hadiza. Wato don kin yi aure shi ne kike ce min yarinya, daɗinta dai layin saura ƙiris ya zo kanmu. Ni sai na miki rashin mutuncin da ya fi naki.
Dariya Ada ta yi ta ja tsaki tana ficewa daga falon ta ce, "Malama, mijina zai yi ta jira. Kar ki ɓata min lokaci, ki jira idan layin ya zo kanki sai mu yi maganar. Sai an jima." Kashe wayar ta yi tana murmushi, ta yi saurin zuwa ƙofar gidan ta buɗe. Don yanzu rufe ƙofar gidan take yi, sai ya dawo take zuwa ta buɗe masa. Fitilar mashin ɗin ya haska mata yana bin ta da kallo, bai shigo ba. Sai haɗe hannayensa da ya yi a ƙirji yana kallon ta yana murmushi. Don ta ji kwalliya sosai, har da lalle ma ya gani a yatsunta. Jikin kan mashin ɗin ta je cikin takunta na rangwaɗa wanda ya kasance ɗabi'arta ta tsaya. Hasken fitilar ta yi cikin gida, ta ɗora hannunta a kan key ɗin mashin ɗin. Ta zare shi sannan ta ɗago ta kalle shi da idanunta da take iya sarrafa su. Duk da ba manya ne can ba, sai da ya jiyar suka yi murmushi a tare. Ta ce, "Afuwan yayana, na ɗan yi jinkiri ko?" Kansa ya girgiza ya lumshe idanu ya buɗe ya ce, "A'a baby na." Sai da ya faɗi hakan kuma ya tuna da tsohuwar baby sai ya sororo. Ita kuma Ada a ɓangarenta kiran baby da ya yi sai ta ji kishi ya taso mata. Kau da kanta ta yi gefe tana jin zafin hakan a ranta. Jinsa ta yi a jikinta har ya sauko daga mashin ɗin, ya zagaye ta da hannayensa duka. Suka yi shiru sun ɗau minti 3 a haka kafin ya janye ya kalli fuskarta. Suka sake murmushi ya ce, "Mu shiga ciki ko?" Kanta ta gyaɗa masa suka wuce cikin gidan yana tura mashin ɗinsa. A falo ya zauna a kan kujera ya ce, "Wash, yau na gaji wallahi." Hannun kujerar da yake ta zo ta zauna kamar za ta shige masa jiki, ta kwanto a jikinsa ta cire hular kansa tana cewa, "Sannu yayana. Bari in kai maka ruwan wanka. Na san yanzun za ka wartsake." "Ba dole in wartsake ba, ni da nake da 'yar aljanna a gidana." Ya ce yana mata kallon love. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode yayana." Janyo ta ya yi jikinsa ta zauna a cinyarsa, ya tsare ta da idanu ya ce, "Wa ya ce ki gode?" Fuskarta ta ɗan shagwaɓe ta ce, "Yi haƙuri to." Wai shi nan ya hana ta godiya ne. Na ƙi yin haƙuri sai na ɗau mataki. Don Allah fa. Kawai sai ji ta yi ya rufe mata mouth tsawon 5 minutes ya janye, suka kalli juna suka yi murmushi ya ce, "Yanzun na yi haƙuri. Daga baya kenan." Ta ce tana masa wani irin kallo tana lumshe idanu. Sai ya shagala da kallonta har ta tashi ta wuce ta haɗa masa ruwan wanka ta dawo ta kama hannunsa. Suka shige bedroom ta fara cire masa rigar jikinsa tana cewa, "Yayana, Zubi suna hanya fa a satin nan. Wallahi ba ka ji farin ciki ba kamar in yi tsalle." "Wow, ki ce muna da manyan baƙi, lallai dole ki yi farin ciki. Amma zan so ki yi tsallen nan fa." "A'a, a'a dai. Ai da nake yarinya ne nake yi. Da yanzun na yi don murna." "To ai har yanzu ke yarinya ce, jaririya ma kuwa." "Ni?" Ta ce a shagwaɓe, ya ɗaga mata gira ya ce, "Um, amma a gurina, bari ma ki gani." Kafin ta ankare ta ji ya fara mata cakulkuli, sai ga ta da tsalle har da ƙyalƙyala dariya. Lamarin nasu gwanin sha'awa, saurin ƙanƙame shi ta yi ganin bai da niyyar barinta. Tana cewa, "Please ka bari ya Salman." Ƙyale ta ya yi shi ma ya ƙanƙame ta a jikinsa ya ce, "I love you my heart." Tasowa ta yi daga jikinsa suka kafe juna da idanu, kowa da wani irin yanayi a fuskarsa. Tana mamaki jin kalmar a bakinsa yayin da shi kuma yake gani tamkar ya yi suɓul da baka. Murmushi ya yi ya ce, "Mu je ki taya ni wankan." Waro idanunta ta yi, ya yi saurin cewa, "Umarni ne." Ya ja hannunta suka wuce toilet tana ji tamkar ta nutse a ƙasa don kunya. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ki daina ma jin kunya don aikin gama ya gama." Mugun shiri sosai Zafirat ta yi wa su Salman a wannan karon, suka musu gangamin masifar tsafi na bala'i. Sai dai fa sun kawo farmakin ne a lokacin da ma'auratan suke raya sunnar ma'aiki. A gefe guda kuma ƙira'ar Alƙur'ani mai girma yana tashi a MP a bedroom ɗinsu, ba su ma san ana yi ba don sun yi addu'o'in kwanciyar bacci da na aure. Don haka kansu Zafirat ake ji. A matuƙar fusace Zafirat ta yi kururuwa wanda gaba ɗaya jejin ya amsa. Ta nuna Hafsat cikin zazzafan fushi a fuskarta ta ce, "Ba zai yiwu in bar su ba. Zan shayar da dodona jinin ɗansa, ita kuma 'yar uwarki ki ba da jinin wanda zai maye gurbinta, don sai na shayar da dodona jininta dole ne. Idan ba haka ba, idan ba haka ba, duk tsuntsun da ya ja ruwa." A tsorace Hafsat take kallon shugabansu bayan ta kammala rattafo mata bayani. Wannan tsoron kuma shi ya hana ta magana.
Zafirat ta juya mata baya cikin rashin imani ta fara takawa. Sai kuma ta tsaya cak ta juyo har yanzu a fusacen. Ta ce, ki sani ko da ba ki ba mu mijinki da ‘'yar uwarki ba, wata rana tana zuwa da za mu buƙaci wata gabatarwa daga gare ki. Domin wannan ƙungiyar tana ƙara ƙarfi ne ta hanyar shayar da dodannin tsafinmu jini. Kamar yadda na faɗa miki a farkon shiga cikin lamarin cewa duk abin da muka buƙata bayan hakan babu jayayya, to na cika miki alƙawarin da na miki. A kan hakan kuma za ki ba mu jini mafi daraja a gurinki, kamar yadda za a buƙata daga gurin ‘'yan uwanki. Idan na ce jini mafi daraja, ina nufin uba ko uwa, dole ki ba mu ɗaya. Gigicewa ta tana kallon shugabansu, muryarta tana rawa da jikinta ta ce, iyayena? Da hannu Zafirat ta nuna ta, take bakinta ya rufe gam. Tana so ta yi magana ba hali, hatta su Habiba sai da suka tsorata da furucin Zafirat. Su kansu a gigicen suke, jikinsu sai rawa yake yi. Takowa ta yi da baya ta dawo gabansu ta bi su duka da kallo, da ta fahimci sauran ma da magana a bakinsu sai ta bi su duka da yatsarta tana nuna su tana zaro idanu kamar za su zazzago. Kirif su ma duka bakinsu ya rufe, ta yi wata mahaukaciyar dariya ta ce, ba a jayayya da Zafirat.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.